إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan shaharullahi Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan shida, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta babban malami Muhammadu Nasiruddin Al-Albani. Yau za mu tashi arrafa min sujudi, ɗagowa daga sujada. An mana bayanin siffar sujada, an mana bayanin irin azakarin da ake faɗa a cikin sujada da addu'o'i, sannan an mana bayanin hani, an hana karatun Alkur'ani a sujada, sannan an yi bayanin tsawaita sujada, sannan malamin ya mana bayanin falalar sujada, sannan ya mana bayanin ana yin sujada a dandagaryar ƙasa, ana yin sujada a kan dadduma ko tabarma. To yau ya ƙulla mana wani babi, shine ɗagowa daga sujada. Summa kana sallallahu alaihi wa sallam, sannan Annabi ya kasance yarfa'u ra'sahu, yana ɗagowa da kansa, mina sujudin, daga sujada, mukabbiran, yana mai kabbara. Ba sai a ɗago ya zo na yake yin kabbaran ba. Yayin da yake ɗagowa daga sujada, zaka kana haka sujada zai ce Allahu akbar. Shine ma'anar mukabbiran, yana mai kabbara. Wa amara bi zalika almusi'a salatihi, ya umarci mai mugusta sallar sama da ya haka. Faqala, ga abin da ya ce da shi: la yatimmu salatun li ahadin minan nasi, babu sallar wani mutum daga cikin mutane da za ta cika hatta wannan ɗige-ɗigen yayi. Akwai maganganu ne da yawa, shine sai ya kai mana haccan ƙarshen da yake so ya ɗauko mana mahallin karatun. Sai ya ce sai ya yi sujjada hatta ta ɗuma inna mafasiluhu, idan ya sujjada kuma duk gaɓɓansa sai sun samu nutsuwa, ba daga yana sujjada ya ɗago ba, babu sallah. Sun mai ƙulu, sannan sai ya ce Allahu akbar, wa yarfa'u ra'sahu, ya ɗago kansa daga ruku'u, hatta yastawi qa'idan, har sai ya daidaita yana mai zama. In ya ɗago daga sujada kuma ta farko, to sai ya zauna ya samu nutsuwa a zaman, sannan zai tafi ta biyu, sujada ta biyu. Ba yana ɗagowa ba wuf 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 irin sallar yara, an gane? To wannan zaka ga sujada ainihin wato ba ta ba. Wa kana yarfa'u yadayhi, ya kasance yana ɗaga hannayensa, ma hadha takbiri, tare da wannan kabbara, a hayanan, amma ba ko da yaushe ba. Yayin da Annabi ya ɗago daga sujada, ya tabbata wani jikon Annabi yana ɗaga hannu, wani jikon baya ɗaga hannu. Ma'ana yayin da ya ɗago daga sujadar haka, Allahu akbar, to yana yin haka shi ma ya ɗaga hannunsa, shine ma'ana tare da, an gani, gashi Allahu akbar, sai ya haka ya ɗaga hannunsa. Shi ma ɗaga hannun ko daidai kunne, santar kunne muka ce, ko kuma daidai kafaɗa, kamar da yake a farkon kabbara, kabbara harama, mun ce ɗaga hannun yana da hai'a biyu, ko daidai kunne haka, ko kuma daidai kafaɗa haka, shine ma'ana. To amma nan ba ko da yaushe ba, ba kamar ruku'u ba ne, ba kamar kabbara harama ba, ɗaga hannu a kabbara harama, ɗaga hannu yayin da za a tafi ruku'u, ɗaga hannu yayin da aka ɗago daga ruku'u, wannan ba mun faɗa ko da yaushe Annabi yake yi, ba a hayanan ba ne wannan. Amma a sujjada a hayanan ne, wani jikon yana yi, wani jikon baya. Sai sa za mu ji wasu sahabban sun ce sun rawaito, wasu kuma su ce ba su gani ba. Wanda suka rawaito sun gani an dace lokacin da Annabi ya daga hannayensa, sai yasa muka ji an ce nan a hayana, ba ko da yaushe ba ne. Al-iftirash wal iqa'u bayna sajdataini, zaman iftirashi da zaman iqa'i tsakanin sujadu guda biyu. Tsakanin sujada guda biyu to akwai zama kala biyu, duk sun tabbata. Ko dai mutum ya zauna akan ainihin kafarsa ta hagu, shine zaman iftirashi wanda na sha siffatawa, ko kuma a'a ya zaman iqa'i. Iqa'i shine mutum ya zauna akan dunduniyarsa. Dunduniyarsa, ina ganin da buƙata a ƙara siffatawa ko? Yanzu nan na yi sujjada ta ɗaya, na ɗago Allahu akbar, to sai in ya zaman haka, shine zaman iftirashi.
A kalla akan kafata na zauna ta hagu, gata wannan ita ce kafa hagu. A kalla akan kafata na zauna, ba akan cinyata na zauna ba. Kafar hagu shine iftirashi. Ka shimfiɗa kafarka ta hagu ka zauna a kai. Wannan kafar ta dama gata, ita kuma ka miƙar da ita haka, ka dasa ta. Gashi har na ɗan barkale wannan ɗan yatsan, gashi haka, gashi gashi. A kalli zaman, a kalla, gashi a nan akan kafata ta hagu nake. Gashi wannan an dasa ta. Wannan shine iftirashi tsakanin sujjadu guda biyu, annabi yana yin sa kuma shi yafi yawan yi. Wani jikon yana iqa'i. Iqa'i shine gashi Allahu akbar, na dago daga me kenan? Na dago daga sujjada. Gashi dunduniya ta, wannan su ne dunduniyoyi. Sai mutum ya tsora duwawunsa a kai, zaman iqa'i kenan tsakanin sujjadu guda biyu. Ba ko da yaushe annabi yake ba, wani jikon yana yi, wani jikon baya yi. Amma wannan zaman idan aka yi shi a zaman tahiya to babu kyau, ba a yin sa a zaman tahiya, babu kyau. An gane, annabi ma ya hana zaman tahiya, ko dai a yi iftirashi ko dai a yi tawarruki, ko a zaman tahiya ko dai a yi wannan zaman, ko kuma a zauna akan dandare duwawu, wanda duk mun yi bayanin sa a can baya. Shine haka, wannan shine zaman tawarruki, wannan kuma shine zaman iftirashi. An gane, wannan kuma shine zaman iqa'i. To wannan iqa'in ana yin sa tsakanin sujjadu guda biyu, amma ba ko da yaushe ba. Duk sanda ka dago daga sujjada ka ce za ka yi, a'a, gashi Allahu akbar, ka ce Allahu akbar kafin ka koma sujjada ta biyu, shine zaman. Sai ka ƙara Allahu akbar, sai ka koma. To shi za mu yi bayani yanzu. Summa ya farshu rijlahu al-yusra, malam ya ce sannan sai ya shimfida kafarsa ta hagu, fa ya qauda alaiha, kun ji ba? Sai ya zauna a kanta. Idan kuka lura ni ma a kanta na zauna. Mudma'in nan mutum yana mai nutsuwa, lalle a samu nutsuwa, mana da an zauna a samu nutsuwa sannan a tafi sujjada ta biyu. Wa amara bi zalika al-musi'a salatihi, ya umarci mai mugusta sallarsa da ya rinka irin wannan zaman, zaman iftirashi tsakanin sujjadu guda biyu. Ga abin da ya ce da idza sajadta, idan kai sujjada, fa makkil sujudika, ka samu dasuwa sosai, ka samu kafuwa sosai a sujjadarka. Fa idza rafata, idan ka dago daga sujjadarka, sai ya ce fa qaud, ka zauna, ala fakhizika al-yusra, akan cinyarka, akan kafarka ta hagu. Wa kana yansubu rijlahu al-yumna, ya kasance yana dasa kafarsa ta dama kamar yadda na yi, kafar dama ne ma na dasa ta. Wa yastaqbilu bi asabi'i hal qiblata, yana kallon alqibla da yan yatsun. Ko ga lura yan yatsun da na dasa, za ku ga sun kalli alqibla, dan ba nan suka kalla ba. Haka ake a dasa su a barkale su. Idan aka lura a haka na sun kalli alqibla, tunda da haka aka yi da su shine za a ce ba su kalli alqibla ba. Wa kana hayanan, wani jikon annabi ya kasance yuqi, shine zaman iqa'i din, ai yana zaman iqa'i, shine nan ma aka ɗauko fi'ilin mudari'in sa, yuqi yana zaman iqa'i, ayyan tasibu, yana dasa duwawunsa, ala aqibaihi, akan guyoyinsa, an gane, akan dunduniyoyinsa. Dunduniya shine wasu duru kadamaihi, da kan ainihin me, an gane, a da kan dunduniyoyinsa, su duru kamar yadda na zauna a kai, shine zaman iqa'i. Wannan shine zaman iqa'in da ya halatta a sallah. In ban da shi bai halatta yi zaman kare ba. Kuma zaman kare za ga dan adam ma ba zai iya shi ba. Shine mutum ya zauna akan dandare duwawunsa ya turo ƙawawansa gaba, ba haka kare yake zama ba. Wannan iqa'in ana nufin a zauna akan ka dasa dunduniyarka, an gane, ka zauna duwa, ka tsora duwawunka a kai. Annabi yana yi amma ba ko da yaushe ba. Ibn Abbas yana cewa minas sunna, yana daga sunna ma mutum ya rinka yi amma ba ko da yaushe ba a hayana. Wujubul idmi inani, ya gama ma da zaman ibtirashi da yake yi tsakanin sujadu guda biyu, sai ya ce wajabcin nutsuwa baina sajarataini, tsakanin sujadu guda biyu. Tsakanin sujadu guda biyu nan kuma ana son a samu nutsuwa, ma'ana an yi sujada ta farko, idan an ɗago ana so a zauna zaman disham a nutsu sannan a tafi sujada ta biyu. Ba a'a kada Allahu akbar, Allahu akbar, ana ɗago Allahu akbar, mutum bai da sallah. Nutsuwa tsakanin sujadu guda biyu, kowace gaba ya ta koma inda take, rukuni ne jama'a a sallah. Yasa ya ce ma wajibi ne, yasa ya ce wujubul itmi inani, wajabcin nutsuwa baina sajarataini, tsakanin sujadu guda biyu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance ya duma innu, yana nutsuwa, hatta yarji a kullu azamin, har kowane kashi sai ya koma ila mawdu'ihi, inda yake. Ba gaɓarka bata koma inda kake ba ka ƙara lankwasa ka tafi sujada ta biyu, kamar yadda yara suke yi ko aka samu wasu jahilan suna yi. Wa amara bi zalikal musi'a salatihi, annabi ya umarci mai mugusta sallarsa da ya ringa hakan.
Wa qala lahu, domin gashi ya ce da shi, la tatimmu salatu ahadikum, sallar ɗaya ku bata cika, hatta ya fa'ala zalika, har sai ya aikata haka, shine sai ya samu nutsuwa tsakanin sujadu guda biyu. Wa kana yutiluha, wani jikon annabi yana tsawaita wannan ainihin wato sujjadar, hatta takuna, kowannan zaman, hatta takuna qariban min sajadatihi, hatta zama kusa da dadewar da ya a sujjada. Ma'ana irin dadewar da mutum ya a sujjada, to in ya dago daga sujjada ta ɗaya kafin ya tafi ta biyu, shi ma ana son ya ɗan daɗe irin dadewar da ya a sujjada. Kaddara mutum ya minti 2 a sujjada, to in ya ɗago daga sujjadan ma ya zauna ya samu aƙalla minti 2, sannan ya tafi sujjada ta biyu. Wannan ma sunna ne, yana daga cikin abin da muke ce mar taswiyatul arkani, daidaita rukunai. Don wa hayanan kai wani jikon ma yamkusu, annabi yana zama hatta ya kula laqailu, har sai mai faɗi ya ce kada nasiya, kai annabi ya manta yana sallah ne? Daga fa sujjada din an ɗago daga sujjada, irin zaman nan da yake yi kafin ya tafi sujjada, wani jikon irin dadewar da yake yi, dan yana dadewa ne irin dadewar da ya a sujjada. To irin wannan dadewar shine malai yake kwatanta mana, ake cewa kamar kai ka ce annabi ya manta, haka wani zai rinka cewa kai annabi ko ya manta yana sallah ne? To wannan shine ainihin wato lalle kaga yana nuna mana ma ana buƙatar nutsuwa tsakanin sujadu guda biyu, ba daga ɗagowa ba ka koma baka samu nutsuwa tsakanin sujadu guda biyu ba, jama'a babu sallah. Al'azakaru, zikiran da ake yi baina sajadataini, tsakanin sujadu guda biyu. Ita kanta sujadun nan guda biyu da kai ta farko ka ɗago kafin ka koma akwai zikirin da ake ga su. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance ya kuli yana faɗa fi hadhihi aljilsatin, a wannan zama, Allahumma, wa fi lafazin rabbi ghfirli. Wani jikon yana cewa Allahumma ghfirli, wani jikon yana cewa rabbi ghfirli. Dole ka ɗauka duk ɗaya ne. In kin ga dama, in ka ga dama ka ce Allahumma ghfirli, in kin ga dama rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. A tsakanin sujjadu guda biyun nan fa annabi yake wannan zikirin ko yake wannan addu'ar, dan wannan addu'a ce. Rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mun, warhamni, Allah ka yi min rahama, wajaburni, Allah ka dora na kan biyayya gare ka, warfa'ni, Allah ka daga darajata, wahdini, Allah ka shiryantar da ni, wa'afini, Allah ka tsare ni bala'i kowane iri, ka kare ni daga masifa kowace iri, warzuqni, Allah ka azurta ni. Jama'a ku ji abubuwa guda bakwai muhimmai, abubuwa ne guda bakwai wanda ko da ba a ce ma kai ba ya kamata ka lakanta. Dan a nan ku kalla, idan Allah ya karɓa ma, ai Allah ya hada ma duniya da lahira. Allah ka gafarta min, Allah ka yi min rahama, Allah ka dora ni akan biyayya gare ka, Allah ka daga ni, Allah ka daga darajata, Allah ka shiryantar da ni, Allah ka tsare ni daga dukkan masifa da bala'i, kai mun afiya. In an ce kalmar afiya, kuɓuta daga dukkan bala'i duniya da lahira. Warzuqni, Allah ka azurta ni. Wa taratan, wani jikon ya kule yana faɗar wannan zikirin, ma'ana in ya ga dama a tsakanin sujadu guda biyu yayi wannan, in ya ga dama wani jikon yayi wannan. Guda biyu ne a zakarin kenan, kala biyu ne, ya kamata ka kiyaye. Na biyun shine rabbi gifirli, rabbi gifirli, shikenan. In ka faɗa sau biyun nan yayi, sai ka ƙara tafiya sujjada, ko kuma ka maimaita har ka tabbatar ka samu nutsuwan nan da yake buƙata. Kana rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, ka samu nutsuwa a ranka cewa na samu wannan nutsuwar da ake buƙata, sai ka ɗaga hannun ka ga dama, Allahu akbar, daga da sujjada ta biyu, Allah ka gafarta mun, Allah ka gafarta mun, shine ma'anar rabbi gifirli, rabbi gifirli. Wa kana yaquluhuma, duk waɗannan addu'o'in annabi yana faɗar su ne fi salatin lailin, a sallar dare. Amma mun sha faɗe irin abin da ya faɗa a sallar dare a ya halatta yi shi a sallar nafila. Sai yasa yanzu a sallar nafila ma, a sallar farilla kai, a sallar farilla idan ka ɗago daga sujjadu guda biyu ya halatta ka ɗau ɗaya daga cikin azakarin nan ka yi, ba wai dukansu za ka yi ba. In ka ga dama kai na farko, shi yafi kowanne tsayi, Allahumma gafirli, Allahumma gafirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni, sai ka maimaita gwargwadon yadda kake tunanin ka samu wannan nutsuwar. Ko kuma ka ɗau addu'a ta biyu, rabbi gifirli, rabbi gifirli, ya halatta ka yi ta a sallar farilla kamar yadda ya halatta ka yi sallarta ka yi ta a sallar nafila. Amma asalin yin ta dai annabi yana yin ta a sallar ainihin me, a sallar nafila ne a kiyamul lailin sa. Shine inda Ya daɗe a tsaye yana karatu, ya karanta Ali Imrana, Baqara, Ali Imrana, Nasa'i da shauransu. To irin wannan zaman sai yi ta rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Kana ganin sai matsaya nan, Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi as-sajdatu saniya war rafa'u minha, sujjada ta biyu da dagowa daga sujjada ta biyu. Wato yanzu muna dai haya bayani a sujjada ta ɗaya ne. Mun yi sujjada ta ɗaya da kuma irin zaman da ake in an dago daga sujjada ta ɗaya, shine al-iftirash wal iqa'u da me, da kuma wajibi ne a samu nutsuwa a wannan zaman. Sannan wani zikiri ake a wannan zaman? Sannan sai mu yunkura mu koma me, mu koma ainihin wato sujjada. Sujjada ta nawa? Sujjada ta biyu. In Allah ya kaddara mana sai gobe sai mu dora. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta, Allah ya datar da mu. Za mu tashi a sajadatu saniya.